Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu, inda muke karanto muku littafi. Ni ne mai karanto muku Saminu Suleiman, wanda ake kira da Saminu Algaita. Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu, inda muke karanto muku littafi mai suna Ruɗi Ne ko Buri. Littafin shahararriyar marubuciya, wato Halima Abdullahi Kimashi. Ni kuma Saminu Suleiman, wanda ake kira da Saminu Algaita, zan ci gaba da karanto muku shi a koda yaushe. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin. Ma'azam ya ce an zo gurin, na tabbata idan har baba ya je gurin babanmu da zummar bincike, ya tambaye shi game da ni, hakika na tabbatar da zai ce masa ba shi da yaro kamar ni. Na tabbata zai ce masa bai san ni ba. Ni kuwa na dubi Ma'azam sannan na ce masa babu komai. Na tabbatar da duk abin da Allah ya kaddara tsakanin ni da kai shine zai faru. Idan Allah ya kaddara maganar aurenmu, ba makawa, mu tattara komai mu miƙa wa Allah maɗaukakin sarki. To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba.
Maman Fatima ce ta sauke ni, ba ta lura da ya na zo ba, ta ba ni dukan masauki ba tare da ƙorafi ba. Alkhairi ba ni mance.
Kafin mu fara, ga wani sako daga kamfanin Algaita Media. Sunana Saminu Suleiman, wanda ake kira da Saminu Algaita. Ina gabatar muku da waƙa ta mai taken Uwar Ɗakina. Ina neman haɗin kanku da goyon bayanku a wannan waƙa. Ina so ku je a ƙarƙashin description ɗinmu, za ku ga link ɗin wannan bidiyo, ko kuma ku duba a ƙarshen wannan faifan littafi. Zan saka muku hoton wannan bidiyo. Ina buƙatar ku taimaka ku yi wa wannan bidiyo comment da kuma liking da sharing. Mun san ba zai gagara ba. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media. Mun gode da goyon bayan da kuke bamu.
Daga birnin Kano na tashi zana ƙasar Nijar da kwana. A Niyami na je na sauka na aje dukkan ganguna na. Mukutar MK na gefe ga Ahmad bai jinkira na. Ba ko ba ɗan gare ba, ya dare kuma ga bulayi. Zan buga babban ganga.
Ma'azam ya dube ni tare da faɗin, to Allah dai ya wuce mana gaba, ni zan tafi gida. Na ce da shi kada fa ka je ka yi ta tunane-tunane. Ma'azam ya yi murmushi mai sauti sannan ya ce da ni, wannan ne ban yi miki alkawari ko zan iya ko ba zan iya ba. Amma dai na tabbatar miki da cewa na san ba zan iya hana kaina ba, sai dai kawai zan tunkari abin da addu'a. Na dube shi sannan na tambaye shi, to sai yaushe yanzu za ka dawo? Ya ce da ni zan iya dawowa nan da kwana 3 masu zuwa idan baba ya neme ni. Domin kuwa ina ji a jikina cewa baba zai neme ni, amma idan bai neme ni ba zan dawo nan da kwana 3. Na ce da shi to sai da safe idan Allah ya kai mu. Suku-suku na shiga gida, jikina babu ƙwari, kusa da amma na samu guri na zauna na zabga uban tagumi. Tana cin gyaɗa da faffiya ta turo mani ledar tare da faɗin, gashi nan yau babanku gyaɗa ya siyo. Ke ce mayyar cin gyaɗa da faffiya. Na cewa amma na ƙoshi. Amma ta tattaro hankalinta gaba ɗaya kaina ta tambaye ni, lafiya kuwa? Na cewa amma Ma'azam ya ce in gaida ki, ta ce to ina amsawa, wani abu ya faru ne? Na ce da amma baba ne ya kira Ma'azam, na gaya mata duk yadda suka yi da baba. Amma ta ce mani to ai wannan duk ba matsala ba ne, bincike ne kawai zai, kuma kin san ya zama dole a harkar aure. Ba zai miki auren dole ba, amma kin san yadda bai taɓa aurar da wata ‘ya mace ba, a kanki zai fara. Ya zama dole a gare shi ya tantance irin mijin da zai aura miki.
Na ce mata, to amma ki bashi labarin komai mana kamar yadda Ma'azam ya ba mu labari. Amma ta shiru bata ce mana komai ba. Na ce mata, amma idan kika bashi labarin haka, to ko da ya ji akasin haka a waje, to zai auna da abin da muka bashi labari a gida. Amma kuwa na yi sa'a ta amsa ta ce, to shikenan, bari ya shigo zan gaya masa. Washe gari da safe ina shirin tafiya makaranta, amma ta kira ni take gaya min cewa ta baiwa babanmu labarin komai game da yadda muka yi da Ma'azam. Amma take gaya min cewa mahaifinmu ya tausaya wa Ma'azam sosai, amma ya ce zai bincika domin ya tabbatar da gaskiyar labarin. Ni dai addu'a ta Allah ya tabbatar mana da alkhairi a cikin wannan al'amari. Washe gari da safe ina cikin ɗaki na shirin tafiya makaranta. Babanmu har ya fita zai tafi kasuwa sai ya dawo tare da faɗin, ina Maryamu? Na fito na ce masa, baba gani. Ya ce, yauwa. Maryamu, tambaya zan yi miki. Na tsuguna a gabansa na tattara hankalina guri guda gare shi. Tambayar da ta fito daga bakin mahaifinmu sai na ji abin kamar daga sama. Mahaifina ya ce mani, yauwa, kina son yaron nan Mu'azzam? Na sunkuyar da kaina cikin tsakankanin cinyoyina. Mahaifina ya ce mani, a'a, kin ga ɗago kanki, domin bana daga cikin masu yi wa 'ya'yansu auren dole. Abin da kike so shi zan miki. Abin da na sani guda ɗaya ne, matsawar mijin da kika kawo bai cika sharuɗan da addinin Musulunci ya tanadar ba, to ki sani cewa ba zan yarda in aura miki shi ba. Mahaifina ya ce, don haka ki bani amsa ina sauraron ki. Na ce masa eh. Amma da take tsaye a ƙofar kicin ta ce, eh me? Eh, kina son sa ko kuma a'a? Cikin in'ina na amsa ina son sa. Mahaifina ya dube ni tare da tambayata, saboda me kike son sa? Gabana ya wata muguwar yankewa ya faɗi. Na cewa mahaifina saboda Allah nake son sa kuma saboda kyawawan halayensa. Mahaifina ya dube ni tare da tambayata, waɗanne ne halayensa da kika sani har kika tabbatar da cewa halayensa na ƙwarai ne? Shiru ne a zuciyata ina ta tunani, nake cewa shi babanmu haka ake yi? Ni ban ji su Salma sun ce ana yi musu haka ba idan saurayi ya zo gurinsu. Ina cikin tunani mahaifina ya katse ni da cewa ko dama dai kawai kin faɗa ne. Na ce iye, na'am. A'a, ni kawai dai na lura da yadda yake saka tufafinsa na mutunci da kuma yanayinsa. Sannan kuma yana da yawan son yin ibada. Idan kuma ya zo gurina yana yawan yi min nasiha da gaya min abin da ya dace wanda zan yi. Komai nasa idan zai yi sai ya san matsayinsa cikin addini. Ni dai haka na sani, haka kawai na gan shi kuma abin da na sani gare shi kenan. Mahaifina ya yi ‘yar dariya sannan ya ce mani, tashi ki je, na dai fahimci kina son sa. Randa muka yi da Ma'azam zai dawo shiru, washe gari da safe wajen ƙarfe 10 na dare. Ina zaune sai ga wani yaro wai ana sallama da Maryam. Ina fita sai na ga wani matashin saurayi. Na kalle shi, ko kafin na yi magana sai na ga ya iso kusa da ni. Ina yini Maryam? Na amsa masa lafiya, ina yi masa kallon daga ina. Sai kawai na ji ya ce min Ma'azam ne ya aiko ni, sunana Mukutar Ali Sale. Da sauri na ce babban abokinsa, ya aka yi ka gane gidanmu? Ya gyara zama tare da faɗin shine ya kwatanta min, ko da dai yanzu ba a Zaria nake da zama ba, ai na san ta sosai, musamman nan Tudun Wada. Na ce mishi ya Kaduna? Ya ce min Kaduna lafiya ƙalau. Ma'azam ya turo ni ne ya ce in gaya miki ba shi da lafiya, don kar ki ji shi shiru. Na ji gabana ya wata iriyar muguwar faɗuwa, da sauri na ce masa yana ina, gida? Makutar ya ce mani yana can asibiti a unguwar tasu. Na tsaro ido cikin matsananciyar fargaba na ce masa asibiti fa kace? Makutar ya ce mani ƙwarai kuwa, amma ki kwantar da hankalinki Maryam. Jikinsa da sauƙi, ɗan zazzaɓi ne kawai na malaria.
Na dubi Makutar tare da tambayarsa, "To yanzu can za ka je?" Makutar ya amsa mani, "Eh, can zan koma gurinsa, domin ina wurinsa tun shekaran jiya lokacin da aka kwantar da shi. Ya kira ni a waya yake shaida mani. Gurin aiki na ma da ƙyar suka bani kwana 2, yau ya kamata in koma Kaduna saboda gobe zan shiga gurin aiki na." Na ce masa jira ni mu tafi, ban tsaya na saurari amsar da zai bani ba. Na juya cikin gida ina ƙwalla ma Amma kira. Amma ta fito daga cikin ɗaki a firgice tare da tambaya ta, "Lafiya?" Na cewa Amma Ma'azam ne ya turo wani abokinsa wai a faɗa mini ba shi da lafiya, yana can a asibiti. Amma ta ce, "Asibiti dai, lallai abin ya girmama." Na ce da Amma dama na ce ma abokin nasa ne ya jira ni mu tafi tare tunda ni ban san kowane asibiti ba ne. Amma dai ya ce mani a can unguwarsu ne. Amma ta bani amsa da cewa ba ruwana, ki bari sai gobe idan Allah ya kai mu, ki tambayi babanku, idan ya barki sai ki je. Na soma roƙon Amma don Allah ta taimaka ta bar ni in je. Amma ta yi min shiru, na tsugunna na soma kuka. Salati Amma ta saki tana tambaya ta, wai kaina ɗaya kuwa? Ni kam babu ruwana, idanuwana sun kulle. Magiya kawai nake ci gaba da yi ma Amma a daidai lokacin da Jabiru ya shigo. Amma ce ta aike shi siyan ashana. Shigowar Jabiru ke da wuya Amma ta ce, "To shikenan ma, ku je tare da Jabiru, amma fa kar ku zauna." Da sauri na miƙe na nufi Amma ina ta yi mata godiya ina faɗin na gode Amma. Jabiru ya dube ni tare da faɗin, "Wai ina za mu je ne?" Ni kuwa na dubi Jabiru tare da ce masa, "Ina ruwanka, sai ka ji." A gurguje na wanke jikina na kawo mai na shafa na ɗauki hijabi. Na fito Amma ta bani ₦100 tare da jaddada min kar dai ku daɗe. Ga masu buƙatar ci gaba da sauraron shirye-shiryenmu a kan lokaci, za ku iya sauke manhajarmu a cikin Google Play Store ku rubuta Algaita Media TV. Masu bibiyar shafin sada zumunta kuma za ku iya biyo mu a shafinmu na Facebook Hausa Novel ko kuma Saminu Algaita, ko kuma ku bincike mu a shafinmu na Twitter @SaminuAlgaita. Sannan kuma za ku iya biyo mu a shafinmu na YouTube ku rubuta Algaita Media da manyan baƙi, ku danna subscribe sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu a kan lokaci da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Mun gode da goyon bayan da kuke bamu, ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media.
Wasu lokutan ma shi yake sani in zamo mai hajijiya. Wata Juma'a ce da safe na yau shirin karatu. Gashi na yi latti kuma lattin da bai misaltu. Sai na ɗauki mashin ina ta sauri kamar na zautu. Da zuwan mudanja ta ɗan agundi ta sai da kowa gaba ɗaya.